Jama'a masu sauraron gidan rediyo na Bakandamiya, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna Ciki da Gaskiya. Shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda kuka san cewa yana gayyato masana al'amuran yau da kullum, masana harkokin siyasa, sannan kuma masu fashin baki akan harkokin siyasa da fashin baki akan al'amuran yau da kullum. A yau wannan satin Allah mai kowa mai komai ya sa mun samu bakuncin Honorable Abubakar Muhammad Total, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Funtuwa a majalisar dokoki ta jihar Katsina. Ran kai daɗe, muna maka barka da isuwa a cikin wannan shiri namu mai suna Ciki da Gaskiya.
Masha Allah, barkan ku dai.
So masauraran mu, kamar yadda dai kuka ji ainihin wanda za mu tattauna da shi a cikin wannan shirin a yau, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Funtuwa, tare da abokin aiki na wanda kuka saba jin mu a koda yaushe, Husaini Bako Malumfashi. A biyo mu a cikin shirin don jin abin da shirin na yau zai tattauna.
To, kamar dai yadda aka gabatai, wannan shiri za mu tattauna da shi dan majalisa wanda yake wakiltar karamar hukumar Funtuwa a majalisar dokoki ta jihar Katsina. Kuma wannan ya biyo bayan wani hoɓɓasa da 'yan majalisun suke yi domin su ga cewa an kawo ƙarshen ta'addanci a jihar Katsina, musamman shine wanda ya fi ɗaukan ma al'umma hankali a daidai wannan lokaci. Ranka daɗe, a majalisar dokoki ta jihar Katsina kuna ɗaya daga cikin waɗanda ke faɗa a ji a jihar nan. In aka yi magana majalisar dokoki da majalisar zartarwa, wato waɗannan majalisu guda biyu kusan a ce su ne ƙoƙuwa a jiha. Dangane da batun rashin tsaro ɗin nan, iyaku 'yan majalisu kuke yi domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsala a faɗin jihar Katsina?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Shi aikin dan majalisa dama ya kai koke ne. Kai koke farko dai kai wakili ne. Ka kai koken al'umma inda suke, inda ya kamata a share musu hawaye shine wurin ainihin masu zartawa, mu a jiha kenan. Misali, duk lokacin da mutanen mu suke cikin yanayi na bakin ciki ko suke buƙatar wani abu da zai taimake su, mukan yi ƙoƙari mu ga mun zauna mun tattauna da sauran 'yan uwa 'yan majalisa, mu ga cewa mun isar da wannan abu wurin mahukunta yadda za a share musu hawayensu. Idan suna cikin yanayi na jin daɗi, duk abubuwan da suke buƙata wanda zai kawo musu farin ciki, haƙƙin mu ne, hurumin mu ne mu sanar da gwamnati cewa ga abin da za a yi ma mutanen mu wanda zai kawo musu sauƙin rayuwa. Idan kuma suna cikin takura, haƙƙin mu ne mu yi amfani, mu muna magana ne a madadin wakilan da muke wakilta. Duk sadda wani abu ya taso, mukan zo mu yi bayani don gwamnati ta fahimci halin da mutane suke ciki. So wannan kusan shine aikin da muke a majalisar dokoki ta jihar Katsina. Da abin da muka gani wanda ya shahi al'umma, za mu tura musu masu zartarwa don mu ga cewa ya za a iya share mutane hawayensu. Wannan kenan.
Duba da irin zaman da kuke yi na tattauna irin waɗannan batutuwa, a satin da ya gabata kun yi zama wanda aka kusan kai ruwa rana, ko ma a ce an kai ruwa rana dangane da shi batun matsalar tsaro a jihar Katsina. A wannan zaman da aka iya abubuwan suka gudana, kuma daga ƙarshe an cimma matsaya dangane da batutuwan da aka tattauna ɗin?
Eh to, kaga kamar ranar Litinin da ta gabata kenan. Wannan matsala ta rashin tsaro ba wannan karan ba ne lokacin farko da muke kawo ta, mun kawo ba ɗaya ba ba biyu ba. Tun muna ganin abin kamar jiha za ta iya yin wani abu, har ya kai ga tun jihar tana mana kauce-kauce na a nuna mana cewa ba su da fawa ɗin da za su iya yin wani abin. Tun dai muna kallon abin kamar wasa-wasa, har ya zo muka fahimci cewa a jiha duk wani mataki da ya kamata a ɗauka na a taimaka a dakila wannan matsalar ta rashin tsaro da muke fama da ita ya haƙure mu jiha, ƙarhinta ya ƙare. Shi yasa kukan mu ya koma ga federal government. A wannan zaman da muka yi, an kawo maganganun ana son a bassa a jiha, mu kawo mun yi daka tsalle mun ce ba gaskiya ba ne. Inda matsalar nan ma take an santa, inda laihin ne yake an san shi, yadda ya kamata a taimaki talaka an sani. So a hito a taimaki talaka, ana cikin mawuyacin hali. Yanzu kama in ka kalli shi matsalar tsaro, kamar maganar da na yi a majalisar dokoki.
Dokoki ta jihar Katsina cewa sama da wata 4, ba ƙarya na huɗu ba. A ranar Litinin ɗin bayan mun gama zaman sun shigo sun yi wannan abin. Talata sun yi, jiya Laraba sun yi, yau Alhamis ne muke roƙon Allah Ubangiji ya tsaida mana abin. Jiya da daddare sun je sun ɗauki mutum. A jiyan ma da daddare sun shiga cikin garin Funtuwa sun ɗauki mutum. Shin sai mu zo mu ta kallon abubuwan nan bayan mun san kuma cewa in mutanen ba su sani ba, mu mun sani cewa ga wanda ke da alhaki, ga inda alhaki yake na a taimaki mutanen nan dan su zauna lafiya, mu ma mu samu natsuwa. An ki shi sa muka mai da kiran mu ga federal government cewa farko sojojin ma dai da ake turo mana, tsakani ga Allah ba mu ga amfanin su ba. Wani camouflage ne kawai ake mutane. Duk sadda zaka je yanzu in ka je Faskara ai soja ya hidubu, amma kilomita 1 2 tsakanin su da ƙauye sai a zo a ci kare ba babbaka, yan ta'adda su ɗauki mutum su gudu ba tare da sojojin nan sun yi wani kataɓus ba. To zaman me suke? Kuma ana amfani da kuɗin al'umma ana ba su, kaga ba su da wani amfani a wurin. Shi yasa mu gaba ɗaya ma mun tsani ma mu ga wai an kawo mana sojoji an ce wai su za su taimaka akan al'amarin da ya shafi harkar tsaro. A Funtuwa Local Government kwanan nan, just of recent, abin da ya faru gidan Honorable Habibu Sule nan Dutsen Remo Locus kusa da GRA, ga inda sojojin nan suke zaune bai hi kilomita 2 ba, suka zo bakin gidan shi sun harba bindiga. Akwai wanda a ƙofar gidan shi ya tsinci kwankwan harsashi ya kai 25, banda wa'inda aka harba wurare daban. Sai su ce ba su ji karar bindiga ba, kuma an kira an gaya ma jami'an tsaro, amma sun yi awa 1 ba su shiga gidan shi ba, har suka balla gidan suka shiga, ya ɓoye, suka ɗauki ɗiyan shi guda biyu suka tafi da su, sai da aka kai kuɗin fansa aka anso su. Kuma mutanen nan ba mashin ba, ba mota ba, ƙasa suke tahiya yadda suka ga dama, ba su tsoron kowa saboda an ba su dama, an ɗaure musu gindi. Sojojin ba su shirya faɗan ba, 'yan sanda na iya bakin ƙoƙarin su idan abin ya shigo cikin gari, amma sojojin nan da kake gana ana kawo mana, to da su da babu ma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Mun kure muna kira ga federal government, ita federal government, especially ɓangaren shi Janar Muhammadu Buhari da masu bashi shawara, tunda shine chief security na ƙasar nan, ya kalli mutanen Najeriya duk ɓangarorin da matsalar tsaron nan take da idan basira. A da muka zo mulki a shekara ta 2015, mun tadda Boko Haram, mun tadda checkpoint na sojoji, duk ga checkpoint na sojojin, amma can zaka ji an tada bom. Ƙarshe Buhari ya ce duk su koma bariki. Aka shiga cikin Barna da informant na yan Boko Haram din da su yan Boko Haram mayaƙan, aka kada su da suka bar cikin garin Borno suka koma daji. Aka koma da sojoji da yan sanda suna yaƙi da yan ta'addan nan a cikin daji. Mutane suka tsaya cikin gari suka ci gaba da al'amuransu na yau da kullum. Kaga an tsara rayukansu da dukiyoyinsu. Illa iyaka dan ɓangaren da matsalar take bai wuce ƙauyukan da suke kai mu hari, ana kuma ta ƙoƙari a ga cewa an daƙile harin. Yau an waye gari saboda matsa musu da aka yi, su wa'incan ka sani faɗa suke ma da gwamnatin, ba wai kuɗin fansa suke nema ba, amma kaga yadda aka yi musu, suka koma cikin daji suka je. Yau an waye gari sama da dan Boko Haram dubu nawa ne satin da ya wuce suka zo suka fito cikin jihar Borno suka mika kai. Abinda muke so a yi mana kenan a Katsina. Yadda ake ba federal government labarin matsalai ba ta fahimce ta ba, in kuma ta fahimce ta tana sakaci da rayuka da dukiyoyin al'umma, wanda kuma ba haƙƙin gwamnati shine ta kare rayuka da dukiyoyin al'umma.
Kamar zaman da kuka yi a ranar Litinin da ta gabata ɗin, zaman majalisa ana duba wa'anda suka yi rinjaye. A zaman da kuka yi, ku da kuke da wannan ra'ayin kun rinjayi wa'anda ba su da wannan ra'ayin? Kuma shi sifika daga ƙarshe dai mene ne aka zartar?
Mun rinjaye wa'inda ba kusan ma dai in ce maka ba wanda wai bai da ra'ayi na cewa a yi duk yadda za a yi duk mai yiwuwa a gabayan 'yan ta'adda a jihar Katsina. Tunda in ka kalli Katsina da mai da local government 34, ai local government biyu ce kadai ba ta da wannan matsalai. Su ma wani lokaci sukan dan zo su ɗauki mutane su wuce. To kaga wane ne zai ce bai yadda da wannan kudirin ba? Ƙarhin kira da yadda zuciyarmu ta buga akan abin shine kaga kamar majalisa, ba wai majalisa ba ta goyon bayan abin ba ne, tana goyon baya, amma wani yanayi ne na muna son a bari sai mun amayar da duk abin da ke cikin ranmu a ji dan a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka. Kuma alhamdulillah, cikin ikon Allah majalisa ta ɗauki mataki kusan kashi uku na cewa za mu ga jami'an tsaron nan da ainihin ɓangaren security da shi mai girma gwamna ya kafa, wayanda ke da alhakin ba shi shawarwari da kuma kula da al'amuran tsaro a jihar Katsina. Ɗaya kenan. Na biyu, muna son mu yi zama da shi mai girma gwamna akan issue ɗin. Na uku, muna son mu yi zama da 'yan majalisunmu na tarayya, sanatoci da reps ɗinmu, mu ji wani hali ake ciki a federal government akan abin da ya shahi Katsina na matsalar rashin tsaro da muke fama da shi.
Mai girma Honorable, wannan matsala ta rashin tsaro ta kusan mamaye jihar Katsina, kuma ba wai a ƙaramar hukumar Funtuwa ba ne ba kawai. Ku 'yan majalisu ne na majalisar dokoki Ta jihar Katsina. Za mu so mu ji ɓangaren majalisar dokoki ta jihar Katsina da majalisar zartarwa. Akwai wani zama da aka taɓa yi kafin irin wannan ƙorafe-ƙorafen da kuka gabatar a gaban majalisa na matsalar rashin tsaro da take addaba jihar Katsina don cimma matsaya?
Ai ina jin ban ma iya ƙirga maka zaman da aka yi tsakaninmu da su, kuma lillahi wa rasulihi nake gaya maka, duk sadda aka yi zaman gwamna sai dama yana cikin kataɓus sai ya ƙara. Duk lokacin da aka yi zaman sai ya yi iya bakin ƙoƙari ya ga ya zai yi ya ga ya kare matsalolin da muka taho da su. So yanzu ka fahimci abin a halin da ake ciki, duk ya wuce layin wancan zama-zaman da muke yi. So ake a kai ƙarshen wannan hidimai, so ake a kai ƙarshen ta. Duk maganar wani zama, ai ta zama ana surutu, tunda an gane inda bakin zaren yake, ai ta zama ana surutu, mu mun ƙara wannan. Amma dai abin da ya shahe mu na haƙƙin mutane, za mu je mu zauna mu ga mai yiwuwa ganin cewa ya za a yi. In ma misali 'yan sa kai ne da 'yan banga za a fito da su, gwamnati ta taimaka musu da makamai, to a taimaka musu, su suna da zil, suna kuma son su dan cikin garuruwan suke zaune, a ga yadda za su tara kowane iyakokin kowace karamar hukuma. 'Yan asalin garin, ba a riƙa kawo sojoji daga waje ba su zo kawai su riƙa kwana cikin gari, ba ka da abin da suke sai dai su yi wata ɗaya, wata biyu, wata da watanni ana kashe musu kuɗi, su kama hanya kuma su wuce.
Duk dai dangane da matsalar rashin tsaro da ta addabi jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari shine gwamnan jihar Katsina. A wata magana da ya yi lokacin da ya kai ziyarar gaisuwa ta karamar hukumar Jibiya, ya yi magana na cewa al'umma su fito su sai makamai domin su kare kansu. Wannan magana ta jawo cece kuce a jihar Katsina. A matsayinka na ɗan majalisar dokoki na jihar Katsina mai wakiltar karamar hukumar Funtuwa, ya kake ganin irin wannan magana da shi ainihin mai girma gwamna ya yi?
Wato wauta ce ma mutane su ta cece ku ce, saboda duk inda ka ji shugaba shugaban al'umma kamar mai girma Right Honorable Aminu Bello Masari, wanda aka san cewa talaka ke cikin ran shi, kuma mutum ne mai kishi, kuma mutum ne mai zil na ganin cewa ya zai yi hoɓɓasa ganin cewa ya kawo ƙarshen wannan al'amarin, ka ga ya buɗe baki ya ce a nemi makamai a kare kai, har wani ma talaka wanda yana abin nan ne dan talakawa, ka zo ka ce wai kana kalubalanta shi akan wannan abin. To shi wanda ya magana ma bai san bakin zaren ba, bai san dalilin yin magana ba. Ai ita magana akwai mai harshen damu. Idan abu ya wuce ƙarhin ka, misali tunda shi mai girma gwamna bai da ƙarhin da zai iya ce ma sojoji ku tahi ku yi abin da nake so, ko ya ce ma soja ku tahi ku yi abin da nake so, amma yana da iko da mutanen shi, to sai ya ba su shawara ga abin da ya kamata a yi. Wannan abu ne mai kyau cewa mutane su sani wa'incan mutanen yan sun taho, ai akwai garuruwan da mutane sun nemi bindigogin, local bindigogi, ba irin wanda gwamnati ta haramta ya amfani da su ba. Duk garin da suka san akwai ba su shiga garin. In ka kaga sun shiga, to ba ƙaramin gumurzu za a yi ba. So ni ban ga wani laihin gwamna akan wannan magana ba ta cewa mutane su kare kansu, da ana ta'adda kuma mutane na ta iya bakin ƙoƙari, amma ka kalli irin yanayin makaman da mutanen nan suke shigowa da su. Kuma mai girma gwamna a shugaban kasa yayi magana ya ce duk wanda aka kama a ƙasar nan da AK47 a kashe shi. Me suke riƙe da shi wayannan mutanen da suke shiga? Duk wanda aka kama za ga AK47 ce ko ta sama da ita. To tunda hukunci ya hausu kamar yadda mai girma shugaban kasa ya magana, to fa a bisa a daji, duk mutumin kirki ya hito, in kuma na banza ya hito an san shi a kama shi, a bisa a je a kona dazukan nan, a kashe wayannan mutanen, a zauna lahiya kamar yadda ake yi a Borno. An san maboyarsa, ana ganin su, muna da jiragen yaƙi, muna da kayan yaƙi. Mutanen nan ba su yi gwamnatin tarayya kayan yaƙi ba, ita ce gaskiyar magana, ba su yi gwamnatin tarayya kayan yaƙi ba. Akwai kayan yaƙi a hannun gwamnatin tarayya, in ma babu ana da kuɗaɗen da za a iya nemo wa'annan kayan yaƙin, akwai su ma a ƙasa. Akwai bindigar da muke hira da wani soja ya gaya min, idan aka harba ta, su in suka ji motsin ta ma ai su ba su iya sayan ta, tana jijjiga ita gari take jijjigawa. Amma duk muna da ire-iren su, ana amfani da su a tunkare su, an san inda suke, inda suke ma cikin daji ne, ba mutane ba ne. So me dan an je an kona dajin an kashe wa'annan mutanen, kaga ba wata damuwa ba ne da za a yi tunanin yan human rights za su zo su ce an kashe mutane. Yan ta'adda ne aka kashe, ba wai wasu mutanen kirki ba ne. So magana Right Honorable Aminu Bello Masari kan hanya take, mutane su yunkurin kare kansu.
A can baya duk inda aka ce wannan shugaban ƙasa ne ya fito a jam'iyya kaza, kuma a jihar shi a ce gwamnan da ya fito ya fito a jam'iyyar shi, kuma a ce 'yan majalisu da suka fito na jihar su ma sun fito a jam'iyya ɗaya ta da shugaban ƙasa yake da gwamna, zaka ga cewa duka 'yan majalisun nan ba su cika tafiya su bayyana wani abu wanda zai iya kawo saɓani ko saɓa ma ita gwamnatin jihar rai ko saɓa ma gwamnatin tarayya rai. Amma yanzu gashi kun ƙudiri yin haka, ba ku tunanin wani ƙalubale?
Ba wani ƙalubale. A kowace gwamnati da ka gani in ta zo, ai an yi gwamnatoci da dama, akwai irin jarabta da ibtila'in da Allah yake haɗa ta da shi. So ya danganta da abin da shugaba yi. Mun ga lokacin Obasanjo na farar hula ne, mun ga abin da yi. Mun ga Umar Musa, mun ga abin da yi. Jonathan lokacin shi Boko Haram sai da muka zo muka karasar da ita. Ya mu ba za mu iya karasar da namu ba?
Tunda wannan abun ai a cikin mulkin mai taso, ya ba za a kai ƙarshen shi ba. So magana da mu zo wai mu ɓoye saboda siyasa, ai ba in ana magana rayuka da dukiyoyin al'umma ba magana siyasa ake ba, ana maganar mulki. Duk sadda muka zo za mu siyasa a unguwa ko gari, kamar shi misali shugaban kasa, duk jihar ya nemi ƙwararren mutum wanda ya san cewa wannan mutumin zai taimaka mashi da shawara ta yadda za a yi nasara. To kamar yadda muke yi a siyasa, mu bi ta wurin mutane masu mutunci da kima wayanda suka cancanta. To ni abin da nake gani, a biyo wannan hanyar yanzu a mulki, a ɗauko ba magana ɗan mowa da ɗan bora. In aka shiga yanayi irin wannan, to magana ta gaskiya ake, a kuma nemo mutanen da suke da zul kuma za su iya. So kaga magana a ce a yi siyasa, ai za mu gyara siyasar ne idan an gyara wannan al'amarin. Idan ka wannan al'amarin ya ci gaba da tahiya, to mu ma akwai taban da muka tafi da shi, taban ne ba mu so a jikinmu. Shi yasa kaga muna ta wannan, ba mu ke da wuka da nama, amma shi mai alhakin mai wuka da nama muna kira ne saboda me, ko bayan babu mulki akwai sauka. In ka sauka, abubuwan da aka hudi ma wasu shugabannin, kai ma naka zai tsaya a cikin kwakwalwar mutane. Tarihi zai riƙa hudin abubuwan da aka yi, mutane za su ce lokacin wani mun samu. Allah ne ke jarabta, ba wai shugaba ba ne ke kawo abin. Allah da ya jarabci mutane da abu kaza, to wani lokacin mulkin shi yayi abu kaza kuma an samu sauƙi. Wannan abun muna son Buhari ya ɗauki wannan credit din ya tafi da shi. Shi yasa muke mashi wannan, ai soyayya ce ba ƙauna bace. So magana wai ai magana saboda muna yan jam'iyya ɗaya, duk yanzu a magana jam'iyya ka ƙyale ta, ba ma magana zaɓe muke tunkara ba, da mutanen ma za a yi zaɓen ba, ba ana da zaman lahiya ƙasar za ta yi zaɓen ba. So a zaunar da mutane lahiya, ba mu ba su kuɗi ba, sun tara kuɗin su, mu yi ƙoƙari mu tsare musu kuɗin da dukiyoyin su. Ba tsare mutum kuɗi ba tsare mushi dukiya ba, ina lahiya mu zo mu ce muna gyara siyasa, me za mu ce mu ubangijin mu? So kaga shi ma yana da haƙƙin da mu za mu ga abubuwan da ila mashawartan shi ba su gaya mishi, shi mu za mu hito mu ihu mu waɗi, tunda mu in mun waɗi za a saurara, ya ji ya kuma sani. Muna ba shi shawara ya ƙara buɗe idon shi. Idan waɗanda ke zagaye da shi, waɗanda Allah ya ɗora mu alhakin ya ba su dama su ba shi shawara akan al'amuran tsaron nan, in ba su faɗi mishi gaskiya, to su hito mu mu faɗi duniya da yan jaridu su tura, kila ya gani ya gane cewa akwai matsala, abubuwan yadda suke ba daidai ake gaya mishi ba. In abin yana fari fari za a je a ce mishi ai fari ne, in abin yana baki sai a ce mai baki baki ne. A hito zahirin gaskiya a gaya ma Janar Muhammadu Buhari shugaban kasa ne, dan adam ne kamar kowa, yadda bai san a taɓa lahiyar shi, bai san a taɓa lahiyar mutanen shi. Wannan shine yakinin da yasa 'yan Najeriya suka kawo shi, ana kyautata mishi zato. To ba za mu yadda wasu su tunda ba shi ne ke magana ba, ba shi security report ne ake kai mishi. Su ma ɓangaren masu kai mishi security report din, jami'an tsaron, ai tunda hidima ce ta kuɗi, ba hitowa suke su gaya mishi tantagare abin da ke gaskiya ba. In Buhari ya san halin da talakan jihar Katsina yake ciki, wallahi bai irin tsawaye bacci, wallahi bai irin tsawaye bacci. Kaga kau ba a gaya mashi gaskiya. Ai mun san halin shi, kamun a hau mulki duk tahiya ake ana protest akan abin da ya shahi rayuwar talaka, kai abin da ya shahi tattalin arziki ma da ba har za a hito ai protest. To tunda mun san halin shi, ai ba canza ba, still Buhari ne da muka sani. To ya buɗe ido, dan sun rihe mai ido, idan shi ya buɗe ya kalli halin da ake ciki. Mu Katsina in ya san halin da muke ciki, wallahi ba zai kwanta ba, ba zai bacci ba. Dukan mu ba mu bacci yanzu in dare muna sauraron mu ji ya mutanen mu za su kwana.
A can baya kafin a mamaye wasu ƙananan hukumomi, abin ya ta'azzara wajen irin ƙananan hukumomi waɗanda kama a ce Faskari. Faskari tana maƙwabtaka da ƙaramar hukumar Funtuwa. A wancan lokacin akwai waɗanda muka yi hira da su, 'ya'yan haihahun Faskari ne, amma sun ce ba ta zanno garinsu, mafi yawancinsu ba su iya zama a su kwana a garin, sai dai idan yamma ta su fito su zo Funtuwa su kwana, gari ya waye su koma Faskari. To yanzu ma gashi ga bayanin ka cewa Funtuwa ita ma akwai irin waɗannan abubuwan. Kai ne ɗan majalisa na ƙaramar Funtuwa ɗin, ya kuke ji al'ummar ƙaramar hukumar Funtuwa ɗin suna faɗi idan kun koma cikin su?
Ai yanzu shi wancan da kai hira da shi na Faskari, kila yanzu zai gaya maka ma ya hi gwammace mai koma Faskari ya kwana da ya zo Funtuwa ya kwana. A zaman da muka yi na majalisa, kana ji dan majalisar Sabuwa abin da ya buɗe, ai damar yake ya buɗe baki ya ce da su tsira su in sun rugo Funtuwa suke tsayawa, amma yanzu ha sun hi gwammace ma su ko ya koma Damari a Sabuwa ya kwana da ya zo Funtuwa ya kwana. Ka kalli irin halin da muke ciki. Shi ya faɗi a gaban majalisa, ba wai ni na kirkiro wannan magana ba. A cikin zaman da muka yi duk kun gani shi ya faɗi. To yanzu wanda ke dan dama ma ya zaman shi sabo dama duk an gama an she musu dukiyoyinsu, duk an gama wulaƙanta su. Informants na cikin Funtuwa, barayi na can su zo, tunda kaga mu yanayin Funtuwa halin da muke ciki shine kusan bako zai iya zuwa saboda yanayin yadda hanyoyi suka yi magarin yawa, zai iya zama ma dalilin wani dan garin ba tare da kai ka san cewa ba ta gari ya shigo ba. To yanzu duk waɗanda ke irin wannan zaman wai don su zo Funtuwa su yi mafaka ko su zo su yi gini, wala sun koma garuruwansu, sun gwammace su koma garuruwansu akan su zauna Funtuwa yanzu. Na Funtuwa kuma fita suke, na Funtuwa na yin Katsina, suna yin Kano. A halin da ake ciki kenan yanzu. So kaga magana wai wani ma wanda yake cewa da wani yanayi, to yanzu mu yanayin namu ya munan tafiye da nasu, dan babu ranar banza, babu ranar banza. Ko daga ne magana ranar Litinin zuwa yanzu ba ka da ranar da ɗaya biyu, kuma in suka zo ko su kashe. Yanzu kamar na Maska da suka je garin Maska kwanakin baya, mutum ne suka tadda an ƙure jama'a, an ƙure, sun je gida su ɗauke shi, yace ba zai je ba. Suka sa mai bindiga cikin baki, da suka sa mashi bindiga cikin baki yace wallahi sai dai ku kashe ni, ba zan je ba, sai dai ku kashe ni, ko na je banda abin da zan baku. Suka ce za mu kashe kawa. Ya gwammace su kashe shin da ya bi su daji, saboda ya san wahalar banza zai. An gama an sha komi, ƙarshe suka sa bindiga suka harbe shi a baki. Allah bai ɗauki ran shi ba. Bayan sun ɗauki matar shi sun tafi, yanzu yana nan asibitin Federal Medical Center a Katsina. Ka je ka diba shi ka ga yadda suka rarake mai baki, ba iya magana, ba mai wani ƙarfi, ba iya yin komi. Kuma jami'an tsaron da gwamnati ke turowa baccin su kawai suke, sun maka hijabi a jikin su. Ta ya za mu yarda wannan abubuwan suka gara su janye sojojin ma mu ba mu so, a bar yan sandan da suke iya bakin ƙoƙarin su da yan sa kai, a ƙara musu ƙwarin gwiwa. Ai Civilian JTF ba su aka yi a Barna ba, mutanen cikin gari ne aka haɗa kai da su aka kori yan Boko Haram. Yaƙin gari sai da ɗan gari. Magana ka ɗauko wani soja daga bariki ka kawo shi, ina jin yanzu abin ba a cikin zuciyarsa yake ba. In ma yana cikin zuciyarsa, to shugabannin su inda ke jagorancin su abin ba a cikin zuciyarsa yake ba, saboda ba ma su ba su duk sanda zaka ce ma soja ma ya je, zai nuna maka ai ba a ce ya je ba. Oke, ba a ce ka je ba, waye kawo ka garin? Me ka zo yi? Sai a kawo ka a jibge ka gari, ba a gaya maka abin da zaka yi ba. Ka ji halin da muke ciki fa, kalli halin da muke ciki. Za a kawo soja a aje shi a gari, wai bai san abin da ya zo yi ba. Sai an ce ga banda zai, ai ba a gaya min ba. To ba a gaya maka ba, me ya kawo ka garin? Kai ta mana. Kaga duk irin wa'annan su ne halayen da muke ciki.
To honorable, duka duka kana magana ne ba a karan karin kanka ba, kana magana ne a madadin mutane da suka kai sama da miliyan 1 'yan asalin karamar hukumar Funtuwa. To a matsayinka na ainihin mai magana da yawun jama'a kuma mai wakiltar su, kana magana domin wakilcin da suka ta'allaka ba a kanka. Menene mafita gaba ɗaya dangane da wannan matsalan da ake fuskanta na rashin tsaro a jihar Katsina?
To mafita wadda za ta shahi Katsina za ta shahi sauran jihohi ma na arewa wanda wannan ibtila'in ya shafa. Shine magana da su 'yan Rufa'i suka yi. Northern Governors Forum sun zauna, especially wa'inda suke cikin wannan ibtila'in na matsalar rashin tsaro irin su Sokoto, Kebbi, Zamfara, Kaduna, Niger, Katsina da sauran garuruwan da wannan abin ya shafa. Sun ba da shawarwari. Shawarwarin kuma da suka bada shine a shiga a tunkari mutanen nan, an san inda suke, a ƙona dajin nan, a kore su daga inda suke. Wannan abin zai kawo mana sauƙi ganin cewa an kori wa'annan mutanen daga, saboda me abin da zai baka mamaki, suna fa bidiyo suna tura, in sun haska dajin akwai wanda yake kusa da dajin, tunda yawancin mutanen mu wasu maharba ne, duk sun san dajin. Suna haska ma zaka ji an ce wallahi wancan dutsen wuri kaza ne, ko kuma wannan dajin wuri kaza ne. Ba wai wani nesa suke ba, maharba duk sun sani da yan sa kai da suke da alaka da shiga hidimar daji sun san wuraren nan. So abin da ya kamata shugaban kasa yi shine ya bada umarni a yi sharar daji. Sun taba wani magana operation na haɗin kai, Zamfara ta taho, Katsina ta taho, Kaduna ta taho, su tunkari dajin nan sai sun haɗe da junansu su sojojin. Jiragen sama suna faɗa, na ƙasa kuma duk wanda ya hito suna kashe shi, tunda duk wanda ka gani ya wuce kilomita 5 yanzu yana cikin dajin nan, dazuzzukan nan, kilomita 1 ma zuwa 2, wallahi dan ta'adda ne. Yanzu kamar in ka bar Kankara ma nan zaka je Sheme, da rana sai a ɗauke ka, daga Kankara zuwa Sheme za a ɗauke ka. So kaga in har za su zo bakin titi ba sahiya ba rana ba dare su iya ɗaukan mutum, to kaga ba nesa suke ba, ga tsaunukan su nan ana gani kusa ake da su. Kuma duk wani mutumin kirki da ka sani, in dai mutumin kirki ne ya hito daga dajin. So ni ina ba da shawara ga federal government ta ba gwamnonin nan dama ta ba da umarni ga jami'an tsaro na sojoji ƙasa da na sama, ba kuma irin wa'inda ake kawa cikin gari su ce ba a ba su damar yin wannan faɗan ba. Na gaskiya wa'inda suka shirya za su yi faɗan akwai su a cikin gwamnati, sun taho za su yi faɗan, a tabbatar cewa an ritsa dajin nan, an banka mai wuta, an kashe wa'innan mutanen dan al'umma su zauna lafiya. So wannan ni ita ce shawarar da nake ba federal government. Ƙarshe a kalla, saboda ai ita ce aka yi a Borno, Maiduguri, ita ake ciki. So yan ta'adda ne dama su ba cikin mutane suke zaune ba, daji ne. So tunda sun je sun haɗa kansu a daji, an san kuma inda suke, a tunkare su, a yi musu wuta ta sama da ta ƙasa, mutane su zauna lafiya.
To wani rabu ba ka gani matuƙa ana son a yi ma ita wannan tuƙa hanci, akwai buƙatai a duba masana su ga cewa ya aka yi waɗannan makamai suka fantsama cikin waɗannan 'yan ta'adda, kuma ya aka yi waɗannan makaman suke shigowa, tunda ana magana ta bodojinmu ne suke shigowa. Ba gani ita ma wannan iyakar da muke da ita a ƙara sa ido a kanta?
Wallahi maganan ma yanzu a yi kwamiti wai a binciki maganan makamai. Idan kana da labari ka san makaman da ke cikin dajin nan, wallahi su kaɗai nan da shekara 5 sun ishi 'yan ta'addan nan faɗa. Wallahi ina gaya maka, akwai ɗan ta'addan da ake hira da shi Ake ce mai, to ya kuke samun bindiga? Ya ce sayan fiyo wata ya yi mai sauƙi akan samun bindiga. Akwai dilolin bindigai a cikin dajin, sannan wa'idan mutanen suna riƙe da bindigogin, wa'inda kuma sabbin shiga ne, wa'inda za su je ba su da bindigai, iyayen gidansu za su riƙa ba su bindiga su je su yi operation din su dawo a zuwa dan ba su 5,000, 10,000. Ga duk miliyoyin da aka ansa, idan ka samu yancin kanka ne shine sadda ka kama wani ko kai wata sata mai ƙarfi, kai ma zaka mallaki taka, ka zama ogan kanka. So halin da ake ciki kenan. Magana yanzu in ana son ma a yi bincike, a bari a karar da su tukunna, dan kan ma a gwamnati saki ta tahi wani layi. Kuma in yanzu gwamnati ma ta ce wai za ta yi binciken wai ya ake kawo musu makaman, to wani layi ma za su hau wanda kuma binciken sai ya wata 3 still ko mutane na cikin wannan bala'in. A batta a tunkari wannan abin, matsala ce ta faru cikin ta ake so a tunkare ta a gama da su. Sannan a cikin wa'inda aka kama ai suna ba da bayanai ta yadda makaman suke shigowa. Bodojin Najeriya buɗe suke, saboda mun yi kusa da ƙasashen da suke da nasaba da makaman nan, inda yaƙi ya ɓarke musu ake ta shigo ta Libya, ake ta shigo mana da makaman nan. So a raƙuma, a dawaki, a jakuna, ta ƙasa, ta mota, wani lokaci a yi hikimomi in jami'an tsaron kwastam ba su gani ba ko jami'an tsaron da ke kan hanya ba su gani ba, a shigo, wanda suka gani su kama, wanda ba su gani ba. Amma ka sani cikin kashi 100, kashi 1 ake kama, kashi 99 suna shiga da makamansu lafiya lau da bama su, bindiga mai harbin jirgi, irin bindiga AK-47 ta sojoji suna cikin daji. Ai kan lura yanzu duk sanda aka ce za a yi sasanci da su, ba su kawo ma original bindigogin su, sai su kawo na da wa'inda suke amfani da su harbin ruga ɗin nan, su zaka ga sun zo sun baje, amma masu kyan suna cikin daji. Shi yasa da an yi sasancin sai su koma su ci gaba.
To honorable, da kai da takwarorinka 'yan majalisu, ba ka ganin cewa sai kun ƙara ɗamara saboda wannan ra'ayi ne kuka ɗauka, kuma akwai yiwuwar cewa idanu su dawo kanku akan wannan ra'ayi da ku?
Eh, mun sani, kullum cikin ta muke. Tun daga ranar da muka buɗe wannan abin a majalisa muka ga ta ƙure mana sosai, abin yayi yawa, mataki ake cewa za a ɗauka an ki, mataki ake cewa za a ɗauka an ki. Gashi na hau layi ina ta magana, ina jin kai ne ban san ma na nawa ba ne ku da nake hira da ku yanzu bayan fitowa ta majalisa. So wannan maganganun mun dingiyin su kenan, ku ɗauka ku samu duniya su gani su gane halin da mutane suke ciki. Inda kuma muke da hurumin aiki can ma za mu je mu waje, kuma za mu nemi yan jarida, za mu ci gaba da magana da su. Kuma mun fara neman jami'an tsaron, akwai abin da ba he na faɗi ba, mun yi magana, akwai abubuwan da mun fara gano su, akwai abubuwa da dama wanda mun san su, mun fara dama zargi muke wasu, mun fara gano su. So dole mun miƙe yanzu za mu mun tunkara al'amarin, mu ga cewa duk in Allah da ta ƙarhi da yaji, Allah Ubangiji ya taimake mu a samu sauƙin al'amuran nan. Shugabannin mu aiki ya musu yawa, especially shi Right Honorable Aminu Bello Masari. Banda ɓangaren security, akwai ɓangaren ci gaban rayuwar al'umma. So mu yanzu ba ma wannan ba, dan ran nan kwanakin baya na je Dan Ɓaure zan kai wuta, mutanen magana da suke in babu daɗi, sun ce sun gode, amma sun ce yanzu wannan wutar da an tada su sun koma cikin gari, amfanin me za ta yi musu? So ka kalli abin ya taba min zuciya. Na kai musu wuta, mai girma gwamna ya bani dama a kai musu wuta, na je sun ce yanzu wannan wutai amfanin me za ta yi musu? Suna ta tarkata kayan suna barin gari. Shin wannan abin ba abin dibawa ba ne? So wala a tsaye muke, mun ci gaba da wannan magana kenan, mun ci gaba da kuma iya bakin ƙoƙarin mu mu ga cewa an kawo ƙarshen wannan matsalar ta rashin tsaro da ta addaba al'umma.
To mai girma honorable, saboda ainihin ƙarancin lokacin da aka ɗiban bashirin, ina ganin cewa lokaci yana hararen mu, ko akwai wani sako da kake da shi ga al'umma jihar Katsina a gurguje?
Eh, saƙon da nake da shi shine bai wuce addu'a, bai wuce addu'a, saboda malamai ma suna magana ba a tsine ma shugaba, ba a tsine ma shugaba, ba a la'anta shugaba, ka yi mishi addu'a. Akwai wani kullun da ya shige sai ka ce Allah ya warware mishi, sai duk sanda ya lalace ya bala'in kai kanka zai faɗi. So ni ina kira ga mutane kamar yadda na kira ran nan da muka hira da wasu 'yan jarida, na ce a ci gaba da addu'a, ana yi. Yanzu in ka je ni gari na Funto inda na sani, wala malaman izala da na ɗariƙa an haɗa addu'o'i ake ta yi, alƙunut addu'o'i ake ta yi, kuma ana ta kama mutanen nan. Yau duka kwana 3 an kama wani da bullet guda 200, sahiya gari ya ƙure mai, yana so ya je Bakori ya kwana kune ko Danja ya dawo washe gari su shigo, suna da target, maybe sun yi failing. So kaga addu'a kenan. Jiya an kama wani cikin mutum tara da suka zo za su ɗauki wata mata, an kama wani mutum ɗaya. Kaga addu'a tana tasiri. So a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a, mu rage kuma wasu laifukan da muke ma Ubangiji, saboda in Allah zai punishing ɗin bawan shi akwai hanyoyi da dama da yake biyowa. Ai Allah ya hisa mu fiye da kowa. So a halin da muke ciki shine mutane su dukufa a ci gaba da addu'a, mu kuma yi tsarkake zukatanmu, mu daina bin yan uwanmu da shari, mu kuma zauna lahiya, mu yi ma shugabanni addu'a. Shugaba a kowace jam'iyya yake, kai mishi addu'a, fatan ka in yi nasara kayi. Ai rayuwar Da dukiyar kake mawa da kuma abin da zaka samu garin ya zauna lafiya. To in shugaba ya samu matsala, ba wai wata jam'iyya bace guda ɗaya ta samu matsala, dukkan wannan issue ɗin ya shahi talaka ne. Da bandits in ya zo ɗauka, ba ruwan shi da Bayarabe, ba ruwan shi da Inyamuri, ba ruwan shi da Bahaushe, ba ruwan shi da Dariƙa, ba ruwan shi da Izala, APC, PDP, APGA, duk ba ruwan shi da su, duk wanda mai kan uwa da wabi suke. So kaga issue ne wanda ma daina sa mishi siyasa a cikin shi. Shi yasa ka ji ko ɗazu da kai magana kace siyasa, nace a ai in ana maganar rayuwa to kau da siyasa gehe ake. In mun zo zamu yi siyasa, mun san lokacin da zamu yi ta, amma yanzu ana maganar rayukan yan adam da halin da suke ciki da dukiyoyinsu. So mutane a ci gaba da addu'a, kuma Allah Ubangiji ya buɗe idan su shugabannin mu, abubuwan da muke gani wanda muke ganin ba su gani, Allah ya buɗe idan su su gashi wannan.
To insha Allah. Ubangiji Allah ya taimaka muku bisa irin wannan ƙoƙari da kuke, Allah ba ku rinjaye akai. Za ka yi ban kwana kayan mu rufe shi.
To wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku Honorable Abubakar Muhammad Total, dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Funtuwa. Na gode ƙwarai, Allah Ubangiji ya saka da alheri.
To masu sauraron mu, iyakacin abin da ya sauwaka kenan a cikin wannan shiri namu mai suna Ciki da Gaskiya. A madadin shi bakon namu wanda kuka ji muryarsa, dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Funtuwa, wato Honorable Abubakar Muhammad Total. A madadin dukkanin kafatanin daukacin ma'aikatan Bakandamiya Rediyo da Talabishin da suka yi faɗi tashi wajen ganin cewa wannan shiri ya zo gare ku, ni da na jagoranci shirin tare da abokin aiki na Husaini Bako Malumfashi, Sani Sa'idu Farfaro nake cewa Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da karuwa arziki a ƙasar mu ta Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum.